Mu fito mu faɗa wa kanmu gaskiya. Wato kafin wannan iftila'in ya faru, wato na kama 'yan uwanmu, wanda wato abu ne na alhini wanda dukkanmu ba mu ji daɗi ba. To mu fito mu faɗa wa kanmu gaskiya, lokacin kafin wannan abin ya faru, ai akwai wayanda suka zuga matasa, suka ce a je a yi zanga-zanga, a je a yi zanga-zanga nan. To yanzu ina suke? Wani ma mambari ya hau ya ce wa matasa a fito a yi zanga-zanga. To yanzu ina yake? Kun ji wani ya ce ƙala a cikin wayanda suka ce fito ku yi zanga-zanga? Shi yasa ni a kullum wato ina ƙara wa yi ma wannan bawan Allah addu'a, wato wa Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Ya fito ya ce matasa banda zanga-zanga, matasa banda zanga-zanga. Aka fito aka dinga zagin malam ta uwa ta uba. Ƙananan yara suka dinga, wasu ma da ake tunanin suna hankali, duk suka dinga wannan zagi. To amma abin da yake min farin ciki shine shi malam in ya fahimci gaskiya, ko kun kai miliyan nawa ku ta zaginsa, shi wannan ba zai dame shi ba. Shi dai Allah ya gani, in dai ya fahimci gaskiya sai ya faɗa, ba zai bar wannan haƙƙin na shugabancin jama'a ba. To muna roƙon, wannan abu ne wanda gaskiya duk wanda ya gani zai ji wato tausayi. To amma kuma rashin jini rashin tsagawa. Da mun ji abubuwan da malamai suka ta faɗakantarwa akan wannan zanga-zangar, kar mu yi, kar mu yi, kar mu yi, da ba mu yi ba, da duk wannan abun bai faru ba. To amma kuma da abin ya faru, ba za mu zo mu ce ko mu yi dariya ko mu ce ai mun ji daɗi ba. A'a, mu addinin Musulunci ya nuna mana da cewa idan wani abu ya samu ɗan uwanka musulmi, to wato ka nuna kai ma kamar ya same ka ne. To muna roƙon wayannan 'yan uwa namu da suka shiga wannan ibtila'i, muna roƙon Allah ya fitar da su, kuma muna roƙon Allah ya ƙara ɗaura mu akan daidai. Idan gaskiya ta zo, muna roƙon Allah ya ba mu ikon fahimtar ta kuma ya ba mu ikon binta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.